Ba ɗa ba jika, wato aƙimi bakarare kamar Annabi Yahaya har ya koma ga Allah bai taɓa haihuwa ba. Ummuna Aisha radiyallahu anha har ta koma gaban Allah ba taɓa haihuwa ba. Wannan ni'ima ce Allah subhanahu ta'ala ya muku. Kun ga yanzu ne ku ne abokan juna, ku ne aminan juna, ku ne 'yan uwan juna, ku ne abokan shawarar juna, ku ne abokan karatun juna, abokan kasuwancin juna, abokan gwagwarmayar juna, da komai tare kuke yi. To don Allah ku yi haƙuri da junanku. Wallahi law sahabal insanu Jibrila, in za ku yi abota da mala'ika Jibrilu, lam yakhlus al mar'u min qala wa min qila, ba wanda ya isa ya tsarkaka daga an ce kace da mutane. Yanzu akwai wanda duk duniya ba abin da yake bakin ciki illa tare yau. Gashi tare fa Allah ya halicce ku, uwa ɗaya ta haife ku, rana ɗaya kuka zo duniya, iyaka wani ya riga wani zuwa ne. Amma wallahi tallahi wani duk duniya ji yake yi bai da wata damuwa da ya wuce a ce yau Allah ya raba tsakanin ku. Kad qila lillahi aqwalan mujajjabatu, sun gaya wa Allah maganganu waɗanda suke mafi muni. Allah ma an ce mishi yana da ɗa, an ce wa Allah yana da mata. To me abin mamaki kuma da ɗan adam ya wata magana akan? Saboda ni babban wasiya ta gare ku, ku ji tsoron Allah, ku kusanci Allah, kuma ku yi haƙuri. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya sa
Ya shek.
Assalamu alaikum.